Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunutu wata ɗaya. Shin wata ɗaya cikin mafhumus sifa zai shiga, ko mafhumul zaman zai shiga, ko mafhumul adad zai shiga? Su a nan fahimta su mafhumul adad ne. Mun gane wannan adadi shine ba a wucewa wata ɗaya. Kun ga wannan aya fahimta su misali. To yanzu kun ga akwai athar da malam ya kawo cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunutu kwana ko safiya nawa? 40 kenan. Wannan ya nuna abin da sun ka fahimta ƙarƙashin nassin akwai kuskure ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To malamai da muke tare da su a wannan wuri, manya-manyan malamai na ƙasa da sauran limamanmu da kuma waɗanda sauti zai kai gare su, domin ba waɗanda muke tare da su a nan ba kawai saƙon zai isa zuwa gare su. Don haka muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin damarsa da falalarsa ya ba mu iko muka haɗu a wannan wuri domin gabatar da takaitaccen bayani game da abin da ya shafi bayani kan wato alƙunut. Bayanai sun gabata mufassala daga Sheikh Hussein Hassan jazahullahu khaira game da wannan ƙadiyya. To ni ma dai tun da limamai ne suke tare da mu kuma malamai sun gabatar da bayani, watakila ba wani sabon abu ne za a kawo ba. Dama idan aka yi bayani na ilmi, mutum zai samu kanshi cikin halaye daban-daban. Hali na farko, abu ne ka riga ka san shi, tunatar da kai ne za a yi, ko ba ka nan ba ne? Ka riga ka san abin, ba wai sabo za a kama ka ba. Dole ba ne in ka zo sauraren bayani sai ya zama to abin da baka sani ba ne za ka yi. Abu na biyu, yana yiwuwa ka ji kuskure ka kawo gyara. Yana yiwuwa kuma abu na uku, kana akan kuskure sai ka ji inda kake da kuskure ka gyara. Shi karatu haka ne ya gada, ba dole ba ne kullum in ka zo sai an gaya maka sabo. To Allah ya taimake mu. Ni bayanin da zan yi matakai ne zan ɗauka game da wannan mas'ala, matakai guda uku zuwa guda huɗu. Mataki na farko, saboda magana ce da ta shafi ɗaliban ilmi, dole za a yi bayanin kan ita kanta asalin kalima ta kunutu da ita kanta kalima ta nawazil. Saboda mi? Saboda fahimtar ɗaiɗaikun kalimomi tushe ne da asali na sanin inda ma karatu ya wato ya dusa, alƙiblar da ya kama. Kenan me ake nuhi da kunutu da nawazil? Na farko kenan. Na biyu, bil munasaba, wannan matsala tana da rassa guda biyu, domin yanzu ta samo asali daga kunutun nawazil. To amma akwai wani kunutu wanda za ku ga ana ta yawan muhimman malamai tambayoyi a kan shi, wanda shi ma abu ne yana buƙatar wannan dama ce a ɗan yi bayani kan shi, saboda waɗannan yawan tambayoyin ya zamanto wata wanda ya ji wannan karatun watakila an ba shi ƙofa ta bayani ko kuma ƙofa ta wadda zai ƙara bincike. Nukta ta uku, abin bayanin da za mu yi shine cewa za mu zo mu ɗauki nassoshin da suka zo da alƙunut, nassoshi, mu ga waɗanne irin abubuwa ne za mu fitar ƙarƙashinsu, domin shi addini ba ana yi ba ne da ra'ayin wani ko ra'ayin wani. Hatta da ake cewa malamai sun faɗi wani ra'ayi, ba wai ana nufin kawai shi kenan mutum ne ya zauna ya faɗi ra'ayinsa ba. A'a, ra'ayi ne wanda nassi yake ƙarfafa shi. Ar-ra'yu yanqasimu ila qismain: ar-ra'yu al-mahmud, sannan kuma akwai ar-ra'yu al-mazmum. Kullum kuka ji ana cewa salaf suna zammun ra'ayi, zammun ra'ayi, hadha al-kalamu yahtaju ila wato at-taqyid, domin su magabata sun yi ijtihadi tun daga zamanin sahabbai har tabi'ina har tabi'i tabi'ina. Akwai masail kin da sun kai ijtihadi, shi kuma ijtihadi wani nau'i ne na ra'ayi da zaka fitar ƙarƙashin nassi. Mun ji wannan da kyau? To don haka za mu ɗauko waɗannan nusus mu ɗanyi bayanai na ahkam da suke wato ƙarƙashin su. Abu na uku, kafin mu ƙarƙare bayani, za mu ɗauko ƙa'idodi na ilimi na usulul fiqh, domin shi ilimin usulul fiqh Ilimi ne da yake taimaka ma mutum ya fahimci Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma maganganun malamai. Domin rashin karatun usulul fiqhi zai sa ɗalibi ya rinka ɗaukan nassoshi ya yi musu fahimta irin tashi ta karan kansa. Karatun usulul fiqhi da usulul tafsir da usulul hadith zai taimaka ma mutum ya zamanto iliminsa ilimi ne wanda an ka gina akan basira, akan fahimta inda an ka dosa. Ba wai so aka yi dole sai ka yarda da abin da wani ya faɗa ba, amma fahimta, ga dalilai, ga hujjoji. Addini an gina shi ne akan hujja. To wani sai ya ce a'a, ai an gina shi ne akan hujja, shine da Alqur'ani da sunna. Haka ne, amma kuma da fahimtar mi magabata. Bai yiwuwa a ce yau mutum ya fahimci wani abu fiye da magabata gaba ɗaya, a ce duk su sun yi kuskure shine zai fahimta. Wannan shine dalilin kaga yan Qur'ani sun ka hito su nuna cewa a watsar da hadisai. Wani duk wani mai wani tunani, idan muka duba, wallahi da za mu yi bincike, za mu ga da yawan waɗanda suka ɓata, dalilin ɓata su ba su yadda ba a gina tafiyar addini akan fahimtar magabata. In larabci na, su larabawa ne, sahabban nan larabawa ne, baka yi sanin larabcin ba. Na biyu, baka yi su imani ba, don shi Allah ya yarda da imanin su ya ce, kai kuma imanin ka babu tabbaci, sai dai mu yi aiki da zahiri. In aƙida ce mai kyau, sun hika aƙida mai kyau, don su Allah ne ya yarda da aƙida su. Ba san ko an fahimta ba. In ibada ce ko ilimi, kai gare su ne zaka karɓo, tunda duk hadisin da za a karɓo sai an ce daga sahabi ne. Duk riwayar da za a karɓo, idan aka koma sai an ce riwayar nan tana tuƙewa zuwa ga sahabi ne. To yana da kyau ɗaliban ilimi mu karanta tarihin ilmin muka, mu san abin da magabata suka yi, saboda wannan zai taimaka muna mu san cewa ilimi ba wasa bane, kuma kowane fanni, kowane ɓangare akwai waɗanda dubban malaman da sun kai wannan ɓangare aiki, wanda kai in ka zo cikin zasu ne za ka yi istifada, watakila Allah shi maka naka fatahi ƙarƙashin ƙoƙarin da suka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Bayani na farko, saboda ba wai mas'ala ce da ba wai kawai mutanen da suke gaban mu kawai za su saurare mu ba. Shin ita kanta kalima asali ta alƙunutu daga ina ta samu asali? Za ka isko ya ce ana cewa alƙunutu, alƙunutu. Wai a asalin ƙunutun ba daga ina ta samu asali a larabci? Tunda yana da kyau za ku ga malamai idan za su fara bayani a cikin littafi, za a ce al-ma'na lughawi da ma'ana istilahi, saboda sanin ma'ana abu a yare zai taimaka maka ka tai duk kamus wanda kake so a duniya na larabci ka ɗauka, ka je babi na ƙafun, nunun, ta'un, nan za ka samu asalin wannan kalima. Fi'ili ne wanda suke ce ma qanata ya qunutu qunutan, fa'ala yaf'ulu fu'ulan, wanda waɗanda abuwa bikin masu ma sai ka wani bai san su ba, kawai in je cikin khutba ba ruwan shi da ilmu sarf, sai shi ta abin da yake ya ga dama. Ko da aka zuwa masu ilimi sai su ce wuri kaza an yi banna, wuri kaza an yi banna, wuri kaza an yi banna. To kalima ta alqunut fil asl fil lugha laha ma'anin, tana da ma'anoni. Daga cikin ma'anonin da kalima ta alqunutu take nufi, tana nufin at-ta'a, yin da'a. Sannan kuma bayan wannan tana nufin luzumu ta'a, lazimta da'a. Akwai bambanci tsakanin da'a da lazimta da'a. Wani da ya ce ai duk guda ne. A'a, yin da'a daban, lazimta da'a daban. Kana iya kai abu so ɗaya kuma tana yiwa ka bashi, ko ba haka nan bane? Amma wanda ya doge, to wani lokaci an ce qanata yayi da'a, wani lokaci an ka ce qanata yayi da'a kuma ya doge akan da'a. Kalima ta alqunut, wasu malamai sun fassara ta da addu'a, shine addu'a. Kaga wannan yana da alaka da abin da muke so mu yi bayani kan shi. Kalima ta alqunut tana nufin al'ibada, yin ibada, wanda kuma shi kan shi addu'a, wato addu'a nau'i ne na mi? Na ibada. Sannan kalima ta alqunut tana nufin as-sukut, kayi shuru baka ce komi ba. In an ce qanata, wani lokacin ana nufin sakata. Sannan kuma kalima ta alqunut tana nufin alqiyam, an gane ko? Tsayuwa, an gane ko? Wasu malamai suka ce tulul qiyam, wato tsayuwa mai tsawo. To kaga waɗannan duk kalimomi ne wanda wannan kalima take ɗaukan ma'ana. Shi yasa ma daga cikin kurakuran ɗaliban ilmi, kaji an faɗi wata kalima tana da ma'ana ba wadda ka sani ba, sai ka ce kuskure ne. Kai ka kewaye sani da ma'anonin da wannan kalimar take ɗauka. Ga su dan cikin Alƙur'ani mai girma, Ayoyin wato da suke bayyana wannan kalma sun zo a wurare daban-daban. Misali, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wa man yaqnut, zancen matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga nan tana nufin tulul qiyam. To dan haka ina kira zuwa ga 'yan uwa ɗaliban ilmi, don Allah, mas'ala ta ilmi ba harkar rigima bace, ana son a kawo dalilai ne da hujjoji. Bari bar wannan kalma a gurguje haka. Sai annawazil, mu zo kalma ta annawazil. Ita kanta kalma ta annawazil, zaka ce mutum yana wa'azi, in ka tambaye shi, shin wagga kalmar daga ina ta samo asali, ya aka ta kawo wannan halin? Saboda matsalar waɗansu daga ciki ba sa son su yi binciken yaren Larabci. Shi ko ba za ka taɓa gane shari'a ba da Alƙur'anin da hadisin ba ka san Larabcin da kyau ba. A gurguje ne zan ba da wannan kalima ta nawazil. Ta samo asali ne daga nazala, ko ba shi ne nazala ba? Sabka, yanzilu. To ismul fa'il annazil, ismul fa'ila annazila, to sai a yi jam'in nazila, sai a ce nawazil, fawa'il. To kuma ita kanta nawazil kin da nazila din asalin shi sifa ne, domin an ce annazilatu yana iya ɗauka duk abin da yake mace, amma asalin shi sifa ne, alhaditha annazila ko almusiba annazila. To annawazil almasa'ib, musibobin da sun kasabko, saboda musiba tana zuwa ne daga wani lokaci zuwa wani lokaci. To dan Allah, yana da kyau mutum tun kafin zai ma fara bincike kan wani abu ya san ma daga ina ne abin yake, sannan ya shiga cikin bayani kan shi. Ban sani ba, da san dai waɗannan kalmomi, insha Allah ta'ala bayanin su ya fito a fili. Zai mu je zuwa ga nukta ta biyu. Nukta ta biyu shine game da alƙunutu guda biyu, saboda kuma gudan zan kawo shi ne ba don shi za a magana ba, saboda yawan cece kuce da muke jin bayanai suna zuwa akan shi, nake so in yi bayani kan shi. Akwai kunutu da ake yi a bayan sallar asuba, ko mu ce a sallar asuba, haka ne ko ba haka ba? Waɗansu suna yin shi, za mu ga akwai tambayoyi a kansa. Ga wannan kuma shi ko kunutun da ya zo. To zan yi ɗan abin da Laraba suke cewa itlala, ba tsawaita bayani zan yi kan shi wancan ɗin ba, amma dai bil munasaba ina son in kawo shi. Idan mutum ya ɗauki littattafai zai ga cewa waɗansu daga cikin mazahib, musamman Malikiyya da Shafi'iyya, za ku iske akwai fatoyin da suke nuna ana yin kunutu na sallah asuba. Mun ji wannan da kyau. Su Malikiya suna da ma ra'ayi guda biyu: in ka ga dama kafin ruku'i ka yi, ko in ka ga dama bayan ka taso daga ruku'i ka yi. Amma su Shafi'iyya su ne suke ganin idan mutum zai yi shi, zai yi shi ne bayan ya taso daga ruku'i, a waɗansu daga cikin fatoyin da suke bayarwa. Me dalilin da yasa waɗansu ka ce ana yin wannan kunutun? Shi yasa in akwai saɓani, kada mutum ya yi ƙoƙarin ya ce wane ya yi abin da babu shi a addini. A'a, wani lokacin ka bincika, tana yiwa abin akwai saɓani, sai dai tana yiwa kai abin da kake tunanin babu shi akwai shi. Maganganu ne na malamai, sai an yi bincike a tace. Waɗanda suke cewa akwai kunutu na sallah asuba sun dogara ne da wani hadisi na Anas bin Malik radiyallahu an. Shi kuma wannan hadisi ya zo ne ta hanyoyi daban-daban, wanda wato yadda nasin yake, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qanata shahran yad'u alaihim thumma taraka, wa amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya, a wani lafazi kuma hatta mata. Kun ga an ce an samu asar daga sahabi wanda zai yin wannan abin, ko da ijtihadi yayi kuskure, ba a cewa ya kawo abin da babu shi cikin addini. Muna gane wannan da kyau. Sai dai a ce tana yiwa abin ya zamanto da'ifi ne. Idan mutum ya yi tatabbu na turuq na wannan hadithin, sai malamai sun ka kawo shi cewa ya zo ne ta hanyoyi guda uku. Dama malaman hadisi sai sun yi hasr na turuqin da hadisi ya zo sannan su tattauna akan shi. Suka ce wannan hadisi a iya bincikensu hanya uku ne ya zo. Ya zo riwaya ta Abu Ja'far Ar-Razi, riwaya ta biyu Ismail bin Muslim Al-Makki, sai riwaya wato ta uku ta wani yaro da ya yi ma Anas hidima, Khadim Anas.
An gane ko? Shine waɗannan wato hanyoyi guda uku, Dinar bin Abdullah. Sai malamai suka ce dukan waɗannan hanyoyin, in ka diba cikin Musannaf na Abdulrazak da sauran littattafan hadisi irin su sunan na abin da Imam Daruqutni da kuma sauran littattafai da Khatibul Baghdadi shi ma ya kawo shi cikin Al-Qunut, suka ce duka in aka tattara akwai rauni ga waɗannan hanyoyi. To tunda akwai rauni gare su, yanzu sai malamai suka tafi cewa waɗansu malamai suka ce in an haɗa waccan hanya da waccan hanya da waccan hanya, su a ganin su yana mi zai iya ingantuwa, shi dalilin suka ci gaba da yi. Waɗansu malamai suka ce waɗanga ruwa cikin duka guda uku rauninsu ya yi yawa, ba za a iya haɗa su ba a yi aiki da shi. Mun ji wannan da kyau? To shi yasa ni dai na natsu da cewa fatawar wannan riwayoyin ko an haɗa su busiri ba za su kai ƙarhin da za a aiki da su ba, amma ba zan hana wanda shi ya fahimci cewa zai iya aiki da su bai aiki da su. Mun ji wannan da kyau? An gane ko? To wannan na farko kenan. Na biyu shine cewa malamai mu'asirin ma an yi musu tambaya kan wannan, kamar Sheikh bin Baz rahmatullahi alai yake cewa kunutu wanga na sallar asuba shi a fahimta shi bai inganta ba, turuq din shi ba su inganta ba, tunda ma an tambayi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Tariq, an gane ko, al-Ashja'i, yake cewa shi bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shi ba. Yace to wannan asar ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Nasa'i, yana ganin cewa akwai rauni ga wannan. Amma duk da haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya da'afa wannan hadisin, ko in ce asar na Anas. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin shi ma ya da'afa shi. Amma da suka zo wajen fatawa suka ce idan mutum ya bi limami yana sallah sai ya yi kunutu, wanda kunutu na sallah asuba, shin me hukunci? Suka ce su a fahimtar su yayi, amma ba don saboda komai ba, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. To wannan mas'ala na kawo ta ne saboda yawan bayanai wani lokaci da tambayoyi da suke zuwa ne shimfiɗa da ita. Wallahu a'lam. Sai nukta amin wanda muke akan ta yanzu na qunutun nawazil. Mun yi bayanin qunutun nawazil. To shi ko yanzu ta hanya biyu za mu yi amfani da wato manhaj al-usuli. Yana daga cikin abin da ke taimaka ma ɗalibin ilimi, idan aka zo za a bayani kan mas'ala, a fara da at-ta'silul ilmi. Rashin aza ƙa'idodi na ilimin usulul fiqh ko na usulul hadith ko na usulul tafsir a ƙarƙashin aya ko hadisi ko mas'ala ta fiqh, to za a samu matsala, domin ba a san ina za a kama ba. To za mu ɗauki ƙa'ida guda biyu, zan yi aiki da ɗaya daga cikin manya-manyan ƙa'idodin usulul fiqh, da su za mu yi aiki kafin mu shiga cikin karatu. Mas'ala ta farko, qadiyatu thubut. Qadiyatu ath-thubut, me ake nufi da ita? Mas'ala ta biyu, qadiyatul mafahim fil usul. Wanga duk wanda ke karatun usulul fiqh ya san da waɗannan babubbuka. To amma saboda in mas'ala ta zo, in ba a ɗora ƙa'idodin da za a tattauna akan wannan ba, sai ka rasa ina ne za a ji. To yanzu mu fara da qadiyatu thubut. Thubut, idan aka zo za a tattauna akan mas'ala, ana buƙatar thubutu na abubuwa guda uku. Mu riƙe da kyau. Akwai thubutu an-nass, na biyu thubutu ad-dalala, to sai kuma thubutu as-salama min al-arid ko aw as-salama min al-mu'arid ash-shar'i. Duk qadiyar da za a tattauna akan ta, idan baka azo waɗannan ka'ida guda uku ba, za a iya tashi baran baran ba a fahimci juna ba. Abu na farko, thubutun nas. Nassi ana buƙatar ya tabbata. Kenan dole sai an koma ma hanya ta sanadi, ta riwaya, in ƙira'a ce, in hadisi ne, in ma asar ne na sahabi. Wanga dole malaman asar sai an yi bincike a tabbatar da shin nassin da za a kafa hujja a kan shi ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shi yasa kuke ganin ahli sunna idan aka zo a tattauna sai a ce to mu diba mu gani, ka ce kaza, ina aya? Akwai aya akan wannan? In babu, akwai hadisi? In ka ce akwai hadisi bai isa ba, ya inganta ko bai inganta ba? Shi yasa wani mutum yake bani labari, ya je zai sai wani littafi a nan cikin abin nan, ba sai ma na faɗi garin ba ma, bari in bari. Shikenan wani littafi ne zai sayi, sai ce ya zo sayan littafin fiqihu, sai ce littafin fiqihu nake so, sai ce akwai littattafan fiqihu, sai ce a'a, ba irin waɗannan ba, wato waɗanda sai an haɗi aya da hadisi ƙarƙashin mas'ala. Ya ce ka san zamanin da mun yi karo da wasu 'yan iskan yara, duk in ka faɗi hukunci sai su ce sai ka ba su aya da hadisi. Wallahi malam, Ya ce shi yanzu to thubutun nas, kahin ka tattauna akan mas'ala ana buƙatar nassi ya inganta, domin in babu nassi akan mas'ala, ashe ma kafa hujja akan ta tunda nan bayani ya tashi aiki. Abu na biyu, thubutud dalala. Ana cewa addalala ko addilala ko addulala musallasun lughawiyyun muttahidul ma'ana. A larabci duk in ka faɗi wannan babu wata matsala. Muna ganewa? Idan ka kawo aya ko hadisi bai isa ba, sai an tabbatar da abin da kake son ka fitar ƙarƙashin nassin tabbata akwai shi. Wani mutum aka tambaye shi idan ana zikiri ya halatta a yi rawa, ya ce ai wannan babu wani matsala, ka cashe waƙa irin yadda ya kamata. Sai aka tambaye shi, aka maka Allah ko akwai dalili? Ya ce muku jiya ba ga aya can cikin suratu Sad, Allah ya ce ma annabi Ayyub urkud bi rijlika, ka ɗauki ƙafarka ka buga ƙasa. To ai mai rawa buga ƙasa ne yake yi da ƙafafunsa. Muna ganewa? Mu yanzu ba za mu yi munakashar shi ba kan mikan aya, tunda ayan mun tabbatar da cewa tabbatatta ce, nasi ne, amma ma'anar da yake son ya fitar ƙarƙashin ayar ta akwai ta. Wani malami, ba na son na faɗi sunansa, aka tambaye shi aka ce shin ya halatta namiji ya ba mace hannu ko mace ta ba namiji hannu? Ya ce ƙwarai ma kuwa. Aka ce akwai dalili? Ya ce ƙwarai ko, Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Kenan tunda waliyan juna ne, ai wilaya ta taktadi kawai su yi musafaha. To kun ga ya ku yan uwa musulmi, ba wai tabbatuwan nassi ba ne kawai yake isa, sai an zo kuma sai an tabbatar da abin da ake son a fitar yana nan. Abu na uku, assalama, wato thubutu salama min al-mu'arid ash-shar'i. Nassi na iya inganta kuma ma'anar shi ta tabbata, amma sai ya zamanto akwai wani nassin daban da yake hana a yi aiki da shi. Nan ne zaka zo babin mutlaq wal muqayyad da an-nasikh da al-mansukh da al'am da al-khas. Shi yasa ƴan uwana ɗaliban ilimi, ni ɗalibin ilimi ne, mu dage mu yi karatu mai kyau. Rena ɓangarorin da suke gina ɗalibi zai iya samun mutum karatun shi kullum ya zamanto cikin mi, cikin rawa da hayaniya. To yanzu za mu zo cikin wannan ƙa'ida sai mu yi aiki da ita a ƙarshe. Waccan ƙa'ida ta almafahim sai mu bar ta har zuwa ƙarshe bi idnillahi ta'ala. Sai mu zo zuwa ga thubutun nas. Mun ka ce nassoshi sun tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi qunutun nawazil. Malam ya gabatar da bayani kan wannan, ba sai na tsawaita bayani ba. In ka koma cikin al-ahkam na Imam al-Qurtubi, al-Jami' li ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, a cikin suratu Ali Imran ƙarƙashin ayan laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Dibanan galibi da Imam al-Qurtubi dan Malikiya na, kuma littafin shi ya shahara. Kadiba sai ka ga nassoshin da ya kawo, saboda yana kula da ahkam. Wannan na farko kenan. Na biyu, min nahiyatu thubut, hadisai malam ya ce ba su kai mutawatirai ba, amma hadisai ne waɗanda sun zo daban-daban daban daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ganewa? To wani lokaci kawo nassi yana da amfani don fitar da wata mas'ala ƙarƙashin shi, abin da ake kira ma yustanbat min alhadith, ma yustafadu min alhadith. Hadithi na farko hadithi ne na Anas, wanda hadithi ne ba shakka game da ingantuwarsa, yana cikin Sahihi Muslim. Anas yake cewa kanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi alqunutu. To da ya ce yayi alqunutu sai ya ce shahran. Wannan kaga daga nan ne mushkila ta wata guda ta fito, saboda lafazin hadisin sun ka bayani, za mu zo ƙarshe mu bayani kanta. Sai ya ce yad'u alaihim, yana addu'a a kansu. Intabe, a larabci in an ce da'a lahu, yayi masa addu'a ta alkhairi. Idan an ka ce da'a alaihi, yayi masa mummuna addu'a. Larabci yare ne mai hatsari. In nace da'autu lahu, to ma'ana mai addu'a mai kyau kenan. In nace da'autu alaihi, na yi masa mummuna addu'a. Sai Anas ya ce yad'u ala ahya'in ko ba'd ahya'in min al-arab. Nan in an ce ahya, wani na iya cewa masu rai. A'a, ba jam'i ne na hayyun ba mai rai. Ahya na ana nufin waɗansu sassa ko ƙauyuka. Kakka ɗauki larabci abu ne kawai duk abin da ka gada maka fassara, sai ka isa kalma tana ɗaukar ma'ana 10, kai kuma guda ka sani, an fassara da wanda baka sani ba ka ce babu. An ɗauko littattafai an nuna maka waɗannan ma'anonin, kuma ka koma kana shirme shi ɗan ya cewa yi tawili ga da ka faɗi. Tun farko kakka ce kai malami ne, ce abin nan a bani dalilai, sai ka duba gani in za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba. To ala ba'd ahya'in Aha. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna neman mai mota Mercedes BY 6070. Mercedes BY 6070.
Aha. To, kenan wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu tsawon wata ɗaya, kuma yayi akan mi waɗu sansa na an ce ahya, ƙauyuka zaka ce, ko wasu, wato ya an ce ƙabilu, asalin kabila tana da yankin da take zama, don galibi wancan Larabawa ba su da manyan manyan garuruwa, galibi suna rayuwa ne a ƙauyukan su. Ina fata ana fahimta ta. To kaga wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim, ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunutu. Amma a nan dibo dirasa usuliya, bai faɗi a wace sallah ba da wace sallah da wace sallah, ya ce dai yayi kunutu ta wata ɗaya. Muna fahimta? Abu na biyu, ya ce ya yi ma waɗansu sassa daga cikin sassan Larabawa, kuma ya nuna musu mummunan addu'a. Sai mu zo hadisi na Barra bin Azib radiyallahu anhu wa anis sahabati ajma'in. Shi ma hadisi na cikin Sahihi Muslim, yake cewa manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin alqunutu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqnutu, ya ce fil maghribi wal fajri. Kaga ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin alqunutu cikin sallan magriba da sallan mi asuba, alfajr. To a nan kuma mun samu wani ƙarin bayani, ya nuna mu daga wasu daga cikin sallolin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alqunutu a cikin su. Muna ganewa? Kaga kenan wato bada'a kamar yanzu tsakanin wanga nassi da wancan akwai nau'un min tafsil. Can wata ɗaya amma ba haɗo ta sallah ba, nan kuma an haɗi magriba, an haɗi mi asuba. Kaga an haɗa samun mi wani nau'i na tafsiri. Sai hadisi na gaba, saboda mu ɗauki dirasa akan dirasa ce ta hadisi tare da fahimta abin da muka fahimta ƙarƙashin waɗannan. Akwai hadisi na Ibn Abbas radiyallahu an, wanda kuma yana cikin Sunan Abi Dawud, Imamu Ahmad ya kawo shi da sauran malamai. Ibn Abbas yake cewa manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qanata shahran, yayi mi yayi alqunutu wata ɗaya, sai kuma ya nuna mutatabi'a, ma'ana kwanaki jere biye da juna. A nan mi za mu fahimta? Can in an ce shaharan wata ɗaya ba haɗu ya aka yi ba, amma nan mutatabi'a kenan yana nuna yau, gobe, jibi, gata, shine mutatabi'a, ko ba haka nan ba ne? Kaga kenan wannan ya nuna ana iya yi a kullum ma a jere misali. Duk da yake wannan mas'ala ce ita ma bil munasaba, yan Shi'a suna da wata fassara ta mutatabi', faman lam yajid fa siyamu shahraini mutatabi'aini. Mu nan kun ga ahli sunna za mu ba da fatawar shahraini, wata biyu, sai kayi kwana kenan 60 ko a ce kwana 58, tun da wata na yin kwana 29 29. Fatawar yan Shi'a shahraini wata biyu, kana iya kai azumi na kwana biyu, kayi shahraini mutatabi'aini. Allah ai Allah bai ce sun ka ce ayyamun mutatabi'a ba, sun ka ce idan wata ya zo 29 ka ɗauki azumi, an gane ko, na kafara 30, wata ba ya ƙare ba, gobe sai ka tashi da azumi wata ya mutu, kenan ka yi shaharaini mutatabi'aini. In ya so sauran kai biyar da ka garawa. A yau rana 29 ka ɗauki azumi, wata ya mutu ko bai mutu ba? Gobe ka ɗauki azumi, shaharaini mutatabi'aini kenan. To irin waɗanda in ka ji su ka rinka bincike, saboda shubha ba a tunkara ta sai an san daga inda ta hito. Muna gane wannan yan uwa? Sayyidina Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yayi kunuti yayi, sai ya ce fi dhuhri, a cikin sallar azhar, ya ce wal asri, da sallar la'asar, wal maghribi, da sallar maghriba, ya ce wal isha'i, da sallar lisha, was subhi, da sallar asuba. Kaga waɗannan salloli ne guda biyar duka an nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi alqunutu a cikin su. Muna ganewa? Kaga nan tafsili ya ƙara bayyana, saboda ina kira zuwa ga ƴan uwa, abin da ke ba mu wahala, sawa'an dirasa ta hadisi ko dirasa ta tafsiri ko dirasa ta fiqhu ko dirasa ta maudu'i, idan baka haɗa nassoshi gaba ɗaya ba, abin da ake kira ad-dirasal mawdu'iyya, yana da wahala ka fahimta, tunda can za a kawo wannan, can za a kawo wannan, can za a kawo wannan, in baka haɗa su ba sai ni sai zama to akwai matsala. Kuma.
Ɗan qur'aniyuna sai su zo cikin hadisi ya ka irin wannan matsala. Idan baka fahimta ba, ba cikin hadisi ne akwai wannan ba, cikin Qur'ani ma akwai wannan. Allah ya ce misali ya halicci ɗan adam daga mi? Daga ƙasa, ko ba haka nan ba ne? Kuma wani wuri sai Allah ya ce a'a, ya halicci ɗan adam daga jini. Wani wuri kuma Allah ya ce ya halicci ɗan adam daga laka. Wani lokaci Allah ya ce ya halicci ɗan adam da busassan laka. Wani lokaci Allah ya ce ya halicci ɗan adam daga digon maniyi. To kaga idan da za a ɗauki aya guda ba a haɗa ayoyin ba, sai a ce akwai tufka da walwala cikin Alƙur'ani. Amma idan da za ka haɗa, sai ka ɗauko wannan ka haɗa da wannan, sai ka samu mi? Sai ka samu ingantattar fahimta, ad-dirasa al-mawdu'iyya. An halicci ɗan adam daga ƙasa, shine Annabi Adamu babanmu, ko ba haka nan ba ne? Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin. Shi yasa can cikin Suratul Hajj da ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin, ay fa inna khalaqna aslakum min turab. Inda ya ce kuma ya halicci dan adam daga digon maniyi, ba wato ya halicci dan adam daga laka wadda ta canza, walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Wannan tabon da ƙasar da aka halicci Annabi Adamu ita ce aka kwaba hattar rikida ta canza, sannan ita ce ta koma kasko, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Daga baya kuma aka ƙofa ana haihuwar dan adam ta digon maniyi, maniyin nan shi ke zama jini, jinin nan ya zan tsoka, tsoka ta zan kasusuwa, sai a hada halittar shi gaba ɗaya. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Bai yiwuwa ka ɗauko nassi guda ka ce da shi zaka aiki, zaka samu matsala. Muna fahimta ko? To kenan mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yayi kunutu subahin, az-zuhr, al-asr, magriba da isha'i. Anan wata mas'ala da malam ya kawo da yake waɗansu ba su jin yare na Zabarmanci, to ita sallar Juma'a ba a kawo ta ba, ko ba haka ba? Malam ya kawo ra'ayuka na malamai guda biyu, irin su ra'ayin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da suke ganin ba sai an yi ba, waɗansu kuma suna ganin a'a, za a iya yi, domin ita Juma'a matsayin yi take? Az-zuhur, ko ba haka ba? Waɗansu sun ce to su ko ba sai ka yi ba, saboda cikin khutba ta Juma'a ai za ka yi addu'a, ka ce mi? Ka ce Allah ya yi kaza, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Suka ce ba sai an yi ba. Amma suna ganin ai idan mutum ya rasa Juma'a mi zai yi? Az-zuhur zai yi. Kenan yadda ko ya halatta ai cikin az-zuhur, ya halatta ai cikin mi? A cikin sallar Juma'a. Kaga miye dalilin da yasa an kai saɓanin ita Juma'a? Kaga wani bai sani ba, saboda ba a samu nassi karara ba cewa Juma'a nassi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunuta a cikin ta. Amma abin da za a fahimta, an yi asubahin, az-zuhur, la'asar, magriba, isha'i. Akwai mas'ala ta gaba da malam ya kawo, shin dole sai shugaban musulmi ne zai yi kunutu ko waɗansu ɗaiɗaikun musulmi suna iya yi? Hadisi ko mu ce asar na Abu Huraira yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Abu Huraira ya yi kunutu, duk da yake shi nashi kunutun an kawo shi ne a cikin sallah azhar da kuma sallar isha'i. Kaga dan yayi cikin azhar da isha'i bai suke nuna su kadai za a yi ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a cikin salloli guda biyar. Sai mas'ala ta ƙarshe, ni ba malam akwai sauran lokaci uku, to kai hankuri dai sai in na ƙari yanzu, tunda na zo ƙarshe, tunda na zo gilli gilli, kaji na ce ƙarshe. Yanzu a nan ya ku ƴan uwa musulmi, sai mu zo akan abin da malaman usulul fiqh suke kira dirasatul mafahim. Ka riƙe shi da kyau, wato al mafahim anwa'uha, maratibuha wa mawani'u i'tibariha. Wallahi wallahi, ko ina da rai ko ban da rai, wallahi ni na faɗa ma, in baka karatun wannan ba, fatawa gare ka akwai hatsari wallahi. Kuma dole malamai a sa ma mutane littafin usulul fiqh, a sa ma ɗaliban ilimi usulul tafsir, a sa ma ɗaliban ilimi usulul hadith. Bai yiwuwa a ce ana karatun ilimi kuma ba a san ka'idodin da an ka gina ilimin akan shi ba. Wannan bai yi ba fa, domin ba yadda za a yi mu fahimci inda nasu ya sama gaba, dole sai mun dawo mun fahimci cewa ga ka'idar da an ka gina mas'ala a kanta. Wagga mas'ala da ta taso ta cewa bai halatta ba misali a wuce wata ɗaya, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kunutu na wata ɗaya, tana ƙarƙashin wace mas'ala ne? Tana cikin mas'ala, ƙarƙashin mas'ala ta usulu ta al-mafahim. Riƙe da kyau, al-mafahim kala biyu suke a cikin usulul fiqh: akwai mafhumul muwafaqa, akwai mafhumul mukhalafa. Riƙe da kyau, mafhumul muwafaqa ya kasu gida huɗu.
Akwai mafhumul muwafaqa al-musawi, akwai mafhumul muwafaqa al'a'la, sannan akwai mafhumul muwafaqa wato qat'i, abin nan ad-dalala, akwai dhanniyud dalala. Kenan akwai al-qat'i, akwai adh-dhanni. Mafhumul muwafaqa ka ji shi, to ba kan shi na ga mas'alar take ba, ɗaya ɗin ne, shine mafhumul mukhalafa, ko ba haka nan ba ne? Shi kuma mafhumul mukhalafa shine wato ya kasu gida takwas. Takwas ɗin nan akwai mafhumul hasr, akwai mafhumul shart, akwai mafhumul sifa, akwai mafhumu al-ghaya, sannan kuma akwai mafhum al-laqab. Nawa kenan mun ka samu? To ba sai mun koma. Na farko mafhumu al-hasr, na biyu mafhumu shart, biyu kenan ko? Sai mu tahi mafhum as-sifa, sai kuma mafhum al-ghaya, sai kuma mafhum az-zaman, an gane ko? Sai mafhumul illa, sannan kuma sai mafhum al-laqab. Mafhumu sifa, zaman biyu ne ai. Duk cikin mukhalafa din ciki. Bateri ya ɗauke ko? Bateri ne. Waɗannan mafahimkin guda takwas su ne ake aiki da su duk lokacin da an ka ce za a fahimci wani abu ƙarƙashin nasi bai zo ƙarara ba. To bari mu ba da misali. Na farko mun ka ce mafhumu shart, ko ba haka nan ba ne? Idan sharaɗi ya zo cikin nassi, to sai a hankalta ma kishiyar wannan nassin. Misali da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, sai ce mi wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihin. Kaga in ai sharadi ne, to shi wannan sharadin in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna, kaga sharadi ne cewa matakka idan ka sake ta tana da ciki, ciyarwa tana akan wa? Tana akan ka. Muna fahimta ta? To ta ina mun ka fahimci wannan? Dan ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Sai mafhumi na biyu, bayan mun samu mafhumul ash-shart ko mafhumul hasr. Hasr shine a sha makance abu, kamar da Allah ce innamallahu ilahun wahid. Ana iya samun Allah na biyu domin inna ma tufidul hasr. Muna ganewa? Sai kuma mu je mafhumu wato as-sifa. Sifa, Allah ce innal ladhina amanu. In an ce sifa ba dole ba sai wagga sifa da ka sani ta nahawu, a'a, abin da za a yi fahimtar sifa ƙarƙashin shi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Mi yasa sun ka can samu aljanna? Saboda sifa ta imani, littisafihim bil iman. Muna gane wannan? To mun samu mafhumu as-sifa. Sai mafhumu al-ghaya. Mafhumul ghaya shine cewa a sanya ma abu gaya. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Hadhihi al-ghaya. Sai kuma wa? Mun samu ghaya. Sai mafhumul illa. Mafhumul illa shine ka fahimci illar da ta sa an kai abu, kamar da Allah subhanahu wataala ce walil kafirina azabun muhin. Kafirai suna da azaba ta walakanci. Limadha lahum azabun muhin? Li'illatil kufr. Allah bai ce wane ba ko dan wane ko dan garin wane ko dan zamani eh, lil kafirina an kace. To illar da ta sa za a yi mishi, yanzu in ka ce a'til fuqara'a, ka ba talakawa, kenan me za mu fahimta? Idan kabba wanda yake mawadaci ai bai halatta ba. Muna jin wannan? To mun samu sai mafhumu zaman, zarfu zaman. Zarfu zaman shine kamar abin da za a fahimta da Allah ya ce wato wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kaga al masjid makani ne, mafhumuhu ba a yi itikafi sai a masallaci, baka tsaya tsakin mata ka tsaya kai itikafi. Sai kuma mafhumu zaman, Allah ce al hajju ashhurun ma'lumat. Hajji yana da watanni sanannu, bai yiwuwa watan da ba na haji ba ka je kai aikin haji kuma ka ce ka samu mi, ka samu haji, saboda akwai zaman da Allah ya ce a yi. To mun ji wannan da kyau. Sai wani mafhumi ne ba mu kawo malam? Eh, laqab. Mafhumul laqab shine a kawo hukunci yana da alaka da suna alami, abin da yake ismun jamid, To wannan shi malamai sun ce bai da ƙarfi sai in an samu hujja. Kaga yanzu misali kamar da Allah ya ce fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, sai ce mi rijalun. Kaga waɗansu sai sun ce a to ai mata ba su da izinin zuwa masallaci tunda rijalun an ka ce mazashi. Muna fahimta? To shi mafhumul laqab ba a aiki da shi sai in an fahimci sifa da illa ƙarƙashin shi. Shi yasa waɗansu sun ka ce ai mata ba su aikin haji, haramun ne mace ta je aikin haji. An ka ce idan hujja, sun ka ce Allah ce wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan, sun ka ce Allah ce Allah za su zo maka mazaje, ka san abin da bari ma in fassara irin yan kalakato, za su zo maka katta. To kun ga wannan bai dace ba. Nan da an ka ce rijalun, malamai suka ce lalle zuwa masallaci wajibi ne akan wa? Akan maza. Su mata ba wajibi ba ne, amma ana iya barin su su je in sun cika sharuɗa na shari'a. Sai suka ce mafhumul laqabi ne, amma an yi aiki da shi li'annahu tu'awwila bi mushtaqqin, li'anna ar-rajulu laysa bi'awra wal mar'atu awra. To da an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qanata shahran, yayi wata guda, shin cikin mafahimu din ga guda takwas wanne ne shi? Mafhumi ne na hasr, ko mafhumi ne na shart, ko mafhumi ne na sifa, ko mafhumi ne na illa, ko mafhumi ne na gaya, ko mafhumi ne na zarful zaman, ko mafhumi ne na zarful makan, ko mafhumi ne na allaqab? Aiki ya same mu. To a nan sai ya zamanto mafhumi ne na al'adad. Shi abin da sun ka ɗauka mafhumi ne na adad. Mun san mafhumul adad, shi abba mu kawo ba. Na manta da yawan malamai da mafhumul zaman wal makan tare suke hada su. Mafhumul adad, adad menene adad? Allah ce wallazina yarmuna al muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Ai musu bulala 80. Ya halatta ai 81? In an kai 79 yayi. To kenan 80 ɗin nan da Allah ya ce su ne daidai. To yanzu an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunutu wata ɗaya. Shin wata ɗaya cikin mafhumus sifa zai shiga, ko mafhumul zaman zai shiga, ko mafhumul adad zai shiga? Su a nan fahimta su mafhumul adad ne. Mun gane wannan adadi shine ba a wucewa wata ɗaya. Kun ga wannan aya fahimta su misali. To yanzu kun ga akwai athar da malam ya kawo cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunutu kwana ko safiya nawa? 40 kenan. Wannan ya nuna abin da sun ka fahimta ƙarƙashin nassin akwai kuskure ciki. Ɗai kenan. Na biyu, kunutu mi mun ka ce kunutu annawazil. Menene nawazil? Shine musiba idan ta sabko ko. To shi ko alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adma. Imamu Sa'adi a cikin manzuma shi ta alqawaid alfiqhiyya yake cewa wa kullu hukmin da'irun ma'a illatihi, ay ma'a illatihi ne. Yace wa hiya allati qad awjabat li shar'atihi. Dukkan hukunci yana kewayawa, da'irun daga dara ya duru dawaranan, yana kewayawa ne ma'a illatihi, tare da illarsa. Wa hiya allati qad awjabat li shar'atihi, ita ta wajabta a shar'anta shi. Can da babu matsaloli da za a kawo muna hari an yi kunutu. Mi yasa ake yin kunutu? Saboda mi? Saboda waɗannan matsalolin. Matsalolin sun ƙare. Mu yanzu waɗansu daga cikinmu ne suke ganin matsalolin sun ƙare, bal ma yanzu ne matsalolin suke ƙaruwa. Dalili, France, na yi kallon wani abin nan reportage da an kai, mutum miliyan 8 a Faransa yanzu ba su da isassan wuta. Har sun koma daga cikinsu akwai waɗanda suke ɗaukar itace su kaɗa cikin ƙarfe su kunna wuta saboda babu chauffage, babu wuta. Sun kace sun koma rayuwarsu ta shekara 100 da ta gabata. Faransa yanzu ba ta samun arziki. Kullum yanzu duk wata Faransa sai ta ramci 3 miliyar d'euro sannan ta biya ma'aikata. Hankalinta na kwance. Sannan da Faransa ita ke da garantie na kuɗaɗenmu, sai ta ga dama ta ba mu. Da in ta sai 1000 tonnes gare mu, sai ta ba mu 955 miliyon, kuma ta raba biyu ta ba mu 500 miliyon, saboda akwai garantie da kuɗin buga kuɗin. Kuma yanzu kuma za a sai da 1000 tonnes Na uranium 170 millions, kamar yadda labarai suke zuwa, za a ba mu 102 milliards de francs CFA. Yanzu kai, waɗannan mutane suna cikin wannan bala'i, kana jin an ce kuma Amurka ta nemi base a arewacin Najeriya, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma a Najeriya. Sannan France, Emmanuel Macron da kanshi ya fito ya faɗa cewa mi suna nan suna tattauna da gwamnatin Najeriya, suna neman a ba su base. Ga Amerika, ga kuma Faransa, kuma sai ka ce zaman lahiya ya zo. Est-ce que ko mutumin ya san abin da yake faruwa a ciki? Sannan est-ce que ya wa ya gaya maka waɗannan mutane ma yanzu shiri ne suke yi fa? Domin mu sani cewa wanga juyin mulki da an kai guda uku abu ne wanda ya zo musu ba zato ba tsammani. To kenan suna ganin cewa yanzu dole sai an sake system. France tana can kullum tana sauke makamai a ƙasar Benin, duniya ta riga ta shaida wannan. Najeriya tana nan, America tana son ta shigo. Sannan kuma ga wancan ɓangare, wallahi shirin da suke yi ya fi na da, saboda da sun ɗauki baƙin mutum ba zai taɓa falkawa ba. Yanzu kuma ya falka, ya shirya, ya tattara arzikin ƙasar shi, ya fara neman ya wakilci kanshi a kowane ɓangare a duniya. Yanzu kana nufin waɗannan turawan da ba su da arziki kuma ka ce fitina ta ƙare? Umurun yadhaku sufaha'u minha wa yabki min awaqibiha al-labibu. Don haka mu muna fatan Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare ƙasashen mu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawar fahimta. Kuma mu ce dole wani sai ya karɓi abin da mun kai bayani ba. Wannan shine abin da ya bayyana gare mu na adilla. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما قصرت.
Aiwa.